أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci, tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Alkur'ani da Rayuwa. Muna fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan an yi shagalguran sallah cikin ƙoshin lafiya. To insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, muna tare da malaminmu wanda shine mai gabatar da wannan shiri ɗin a koda yaushe. A haka ya samu ƙarasowa cikin wannan shiri namu. Akramakallah, fatan kun iso lafiya.
Barka dai Malam Yahaya, barka dai.
To masha Allah. To insha Allah, idan masu kallon mu suna tare da mu, wannan shiri ya fara zuwa muku ne a cikin farkon watan Ramadan, yadda akramakallah su fara tattauna a zamansu na farko sun fara magana akan falalan Alkur'ani, sannan a zama na biyu da na uku da na huɗu sun tattauna ne akan hadafin saukan Alkur'ani mai girma, ta yadda duk waɗannan zamammakin da suka gabata sun kasance kamar shimfiɗa ne akan shi wannan shiri namu na watan Alkur'ani da Rayuwa. Yadda yau insha Allah za mu tattauna sabon maudu'i wanda shine maudu'inmu na farko a cikin wannan shiri na Alkur'ani da Rayuwa ɗin, wanda shi maudu'in namu shine halittar mutum a mahangan Alkur'ani mai girma. Watan za mu kawo ayoyi waɗanda suka yi magana akan halittar ɗan adam a cikin littafi mai tsarki, wato Alkur'ani mai girma. To amma kafin mu shiga shi cikin maudu'in kai tsaye, wancan sati ɗin malam ya kasance yana kawo natija game da manufar saukan Alkur'ani mai girma, sai ya kasance lokacin kiran waya yayi, sai ya kasance masu kallonmu suna ta kira a lokaci ɗin, sai ya zamto kaman akarmakalla ba ku ƙarashe magana ba, sai ya kasance kuma lokacinmu ya yi.
Na'am. Haka ne.
To kafin mu shiga cikin wannan maudu'in namu sabo, za mu so a ce kun kammala mana fitar da wancan natija ɗin, sai ya zamto mun shiga cikin shirin namu kai tsaye insha Allah.
Na'am. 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 To insha Allah.
To malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس ودهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين.
إلهي
Na'am, alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya
Na'am.
da ya ƙara haɗa mu a daidai wannan lokaci a kuma wannan shiri namu wanda yake da suna Alƙur'ani da Rayuwa.
Na'am.
Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, kuma Ba mu da komai sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kuma ba mu wannan dama ɗin.
Na'am.
Muna roƙon Allah ya kare mu da lafiya da arziki mai yalwa, kuma ya sa duk abin da za mu yi don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu akan haka, alfarman wato manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma imami na wannan zamani shine Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Alaihi wa alihi wasallam. Farajahu sharif.
To a bisa al'ada na shi wannan darasi namu, kafin mu fara, to muna budewa da ruwaya daga hadisi wato na ma'asumi wanda take nuna mana wani abu dangane da shi Alƙur'ani. Wani akwai ruwaya da ta zo a cikin Alfiqhul Mansubi ila al-Imam Rida alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Wato fiqhu ne wanda yake ana jingina shi zuwa ga Imam Rida. Hadisai ne na fiqhu. To a cikin wannan hadisi din akwai hadisi, a cikin wannan littafi din akwai hadisi ne Imam Musa al-Kazim alaihi salam, wanda yake shi mahaifi ne na Imam Rida.
Na'am, haka ne.
Ana ci Ali bin Musa Rida.
Haka.
Yake cewa hadisi din ya ambaci Alƙur'ani, yake cewa dawu maradakum bis sadaqati wastashfu lahu bil Qur'an. Cewa marasa lafiyanku ku nema musu magani da sauƙi da waraka da yi musu sadaka. Ce mutum yana da marar lafiya,
Na'am.
to ɗaya daga cikin magunguna da suke rashin lafiya shine ba da sadaka da nufin cewa Allah ya karɓi wannan sadaka ɗin domin marar lafiyanka ya samu sauƙi, ko kuma mutum ne akan kanshi ba shi da lafiya domin ya samu sauƙi.
Na'am. Na'am.
Sannan ana nema wa marar lafiya, marar lafiya ana nema masa lafiya da Alƙur'ani. Wato a karanta waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani domin nema wa wannan marar lafiya ɗin lafiya, shine ce wastashfu lahu bil Qur'an.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi marar lafiya ɗin a nema masa lafiya, ku nema wa marar lafiya lafiya da Alƙur'ani.
Kamar masu cutar jinni haka za ka ga da Alƙur'ani ake masu magani, da ayoyin Alƙur'ani.
Yawwa, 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 ko da ba irin wannan cuta ba, duk wani abu wanda yake rashin lafiya damuwa ne, to ana yin karanta Alƙur'ani kuma a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin wannan Alƙur'ani ɗin, Allah ta'ala ya ba mutum lafiya.
Haka ne.
Kuma Allah ɗin yana ba da lafiya, shine mai cuta kuma shine mai maganinta.
Masha Allah.
To wannan a taƙaice kamar yadda muka saba a koda wani lokaci muna gabatar da irin wannan hadisai wanda suke magana akan abin da ya shafi shi Alƙur'ani ɗin. To amma kaman ka yi magana cewa tambayar da kai kusan tambaya ce wanda yake a zamanmu da ya gabata mun amsa ta, amma saboda yanayin lokaci to sai ya zamana mun fara faɗan sakamako duk waɗannan ayoyi da muka karanto tun daga wato masu daman gaske, tun daga zama na biyu da na uku da na huɗu, wanda mun karanto waɗansu daga cikin ayoyi, waɗansu ne.
Lokaci, haka ne. Masu dama. Haka ne. Waɗansu ne, na'am.
So da lallai sun fi haka yawa, wanda suke nuna me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littafin shi Alƙur'ani.
Na'am.
To waɗannan ayoyi ɗin kowanne daga cikinsu za ga tana magana ne akan wani abu. Ta farko ta yi magana akan an saukar da Alƙur'ani domin ya yi wahayi. A wato manzo mai tsira da aminci ce an saukan min da an mun wahayin wannan Alƙur'ani domin in yi mai in yi gargaɗi. Waɗansu ayoyin suka nuna a'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, shi kuma wannan littafi ɗin Allah ta'ala ya saukar da shi ne saboda me? Ya fitar da mutane daga cikin duhu zuwa haske.
Haske.
Waɗansu ayoyi ɗin a shi littafin Alƙur'ani ya zo ne yana gasgata littafan da suka gabace shi, sannan kuma har da ƙarin bayani, wato ya fi musu fifiko, ya gazgata su, sannan kuma ya ɗare su, ya musu fifiko.
Waɗansu ayoyin suka ce Ƙur'ani littafi ne domin ya koya mutane shari'a, sannan abin da suka kasance suna da saɓani a cikin shi ya musu bayanin wannan, ya warware musu wannan saɓani din, ya ba su mafita akan saɓanin da suke da shi. To ire-iren waɗannan ayoyi. To amma ga baki ɗaya waɗannan ayoyi idan muka duba za mu ga cewa suna magana ne akan abu ɗaya, wato canji. Alƙur'ani littafi ne wanda yake so ya kawo canji a ɓangarori da dama na rayuwar mutane.
Na'am.
Amma ba wai shi canjin kawai dole ne sai ya samu ba. A bisa zai kawo canji, amma akwai ƙa'ida na ayoyi guda biyu, ɗaya a cikin suratul Anfal, ɗaya kuma a cikin suratul Ra'd.
Na'am.
Ta cikin suratul Anfal, ita ce aya ta 53, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Hatta ma bi anfusihim.
Ma'ana waɗannan ayoyi gabaki ɗaya da muka karanto suna da wata ƙa'ida. Ƙa'ida ta ita ce ɗaya daga cikin ƙa'idojin, ita ce wannan aya ɗin. Sannan akwai aya ta cikin suratul Ra'd, wato ƙa'ida ce dukkan ayoyin gabaki ɗaya suna magana kan abu ɗaya, cewa lalle Allah subhanahu wataala baya canja wa mutane yanayin da suke ciki, halin da suke ciki, har sai sun canja da kansu. Tukun Allah subhanahu wataala zai kawo musu canji.
Na'am.
Duk irin halin da suke ciki, in suna cikin hali ne na wani damuwa ko zalunci ya musu yawa, to ba za su samu canji ba, su samu adalci har sai sun canja kansu tukunna.
Na'am.
Tunda ai rashin zaluncin ba daga sama aka sako musu da shi ba.
Haka ne.
Wato fabima kasabat aidikum, in ji Allah subhanahu wataala, wato da irin abubuwan da hannayenku ne, ba na kinaya ce irin abubuwan da kuka yi da kanku, tukun wannan canjin yake samuwa. To saboda haka waɗancan ayoyin, abin da nake so in ce, waɗancan ayoyin gabaki ɗaya cewa Ƙur'ani littafi ne na canji, canji ɗin kuma ɓangarori na rayuwar mutane da dama, to akan ƙa'ida ta canja kai.
Na'am. Na'am.
Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ko kuma wata aya da take cewa zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Na'amaha ma bi anfusihim.
Suratul Ra'd aya ta 11.
Na'am.
To waɗannan gabaki ɗaya waɗancan ayoyi da makaranta a taƙaice cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai sa tafiyar da lamura na mutum ba, wato bai keɓance ɗan adam da waɗansu wato dokoki wanda yake waɗannan dokokin dole ne sai sun tabbata akan mutum, akan abin da ya shafi rayuwar mutum ta yau da kullum. Allah bai yi wa mutum dole ba. Misali, kamar mun buga misali, akwai abin da suke takwinan, wato ba sa canjawa, haka Allah ta'ala ya halicce su kuma haka za su kasance.
Haka Allah ya halicce su.
To wannan canji da mutum Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani domin ya fitar da mutane daga cikin duhu zuwa haske, wanda mun kawo masadik na haske da masadik na me, na duhu.
Na duhu.
To ba wai hasken rana ba ake nufi. Hasken rana in dare ya zo rana tana fitowa, sai ya zama shi yanzu wannan ba wannan duhu ba ne, haka wannan takwinan ne.
Haka ne.
Amma wannan a wannan aya ba wannan hasken Allah subhanahu wataala yake nufi, ko hasken wata ko hasken rana. A'a, duk wani abu wanda yake bai dace da rayuwar mutum ba a matsayin shi na mutum da Allah ta'ala ya halicce shi ya girmama shi, to wannan duhu ne. Duk wani abu wanda yake ci gaba ne na mutum ya dace da rayuwar shi, wannan haske ne.
Haske ne.
To wannan Allah subhanahu wataala ya saukar da Alkur'ani domin ya fitar da mutane daga duhu zuwa haske, domin ya fitar da su daga rashin wayewa da duhu na jahilci zuwa ga wayewa na ci gaba da ilimi. To Allah subhanahu wataala bai sa wannan ya zama wai lallai sai ya tabbata ba, kamar yadda rana dole ta fito, dare dole ya fito.
Allah ta'ala bai sa wannan ya zama, bai sa shi ya zama dole ba. A'a, dole sai mutum ya tashi da kanshi, ya samo kanshi ci gaba, to Allah kuma sai ya taimake shi.
Na'am.
Saboda haka wannan ka'ida ce kuma bata keɓanci musulmai ba wanda suka imani da Allah, suka imani da Alkur'ani. A har wanda ba su imani da Allah ba, in suka tashi suka yi aiki, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaka. Ya sa ka'ida, wato ya waffara abin, wato akwai shi, mana abu ne wanda yake kowa da kowa zai iya amfanuwa da shi.
Na'am.
Wannan canji din da ayoyin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyin Qur'ani saboda su kawo canji, to akwai abubuwan da dama wanda yake ko mutum ba musulmi ba ne, idan har yi aiki zai ga sakamakon shi. Shi sa makaranta wannan aya din ta cikin suratul Najmi, wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Na'am. Illa ma sa'a.
Wato duk wani abu da ka gani ƙoƙarin mutum ne, amma ba yana nufin wai 100% taimakon mutum ba ne, a'a, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah ta'ala yawa yawa ka gani, litukhrijan nasa min zulumati ila nuri bi idhni rabbihim.
Watan akwai hannun mutum sannan akwai hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Ila nur. Haka ne.
Akwai tawfiki da dacewa da luɗufi na Allah subhanahu wa ta'ala. In kuka yi aiki, Allah kuma sai ya taimaka muku.
Haka ne.
To wannan dai kusan a taƙaice natija sakamakon waɗancan abubuwa da muka karanta wato a zamanmu da ya riga ya gabata.
Na'am, to akramakallah, kafin mu shiga shi cikin maudu'in namu kai tsaye, za mu so masu kallo da mu gabaki ɗaya mu amfana na cewa shi wannan maudu'in namu na farko na halittar mutum a mahangan Alƙur'ani, za mu so mu san dalilin da ya sa ku zaɓe shi ya zamto shi ne maudu'inmu na farko a shi wannan darasi namu na Alƙur'ani da rayuwa.
Na'am, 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 na'am. Haka ne. To, idan mutum ko kuma idan mutane suka duba kawukansu, sun san cewa ba su suka kansu ba.
Na'am.
Daidai gwargwadon hankali da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutum, ya kamata akan kanshi ya yi tambaya: ya Allah ta'ala ya halicce ni? Ya aka yi na zo wannan duniya ɗin? Tunda ya riga ya sani, ko kuma mun riga mun sani cewa akwai waɗansu muna rayuwa da su, amma da ba ma rayuwa da su.
Haka ne.
Abin da nake nufi, waɗansu a gabanmu aka haife su, mu kuma a gaban waɗansu aka haife mu.
Aka haife mu.
Ita haka rayuwar take. To wannan abu ne mai kyau gaske mutum ya samu kanshi ya tsaya ya kai kanshi wannan tunani ɗin cewa ya aka yi, ta ya aka yi zo wannan duniya ɗin, ya wuce waɗansu marhaloli kafin zuwan shi wannan duniya ɗin. In ko yana da ya yadda yana da littafi Alƙur'ani, to Alƙur'ani ya riga ya yi bayani cewa ga yanda asalin halittar mutum ta kasance. To kaga wannan abu ne mai kyau shi ɗan adam ya koma wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala ya ga yanda Allah ta'ala yake bashi labarin yanda aka halicce shi.
Na'am.
Domin me yasa kamar tambayar da kai, me dalili na shi wannan bahasi ɗin? Tunda muna magana ne, zan yi magana ne akan canje-canje da yake samun mutum a cikin ita wannan rayuwa ta duniya ɗin.
Na'am.
Tunda dama ita duniya ɗin dama tunda aka yi halicce ta, tun kafin a halicci mutum tana caccanjawa take. Sai aka zo aka halicci mutum. To shi kanshi akan kanshi mutum za a ga yana caccanjawa.
Haka ne.
Sannan kuma tunda har yana cancanja akan, to dole ne ya zama na cewa harkokin da yake na yau da kullum suwa masu caccanjawa ne.
Na'am.
Kuma har kullum za mu ga mutum ƙoƙari yake yi, mutum mai hankali ya kai wani mataki na wayewa na ɗaukaka wanda yake da baya kan wannan, har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
To saboda haka tunda za mu yi magana akan wannan canje-canje ne, akan halayen mutane da abubuwa da suke samun su da matsaloli da suke shiga ciki, ya Alƙur'ani ya Allah subhanahu wata'ala ya ba su yadda za su warware wannan matsala ɗin, to ko zai yi kyau ya zama na cewa abu na farko da za mu fara da shi shine cewa mu ga shi mutum ya aka halicce shi. Tunda maudu'in mu shine mutum akan kanshi da kuma abubuwan da mutum ɗin yake aikace da kuma irin canje-canje da yake samu a rayuwar shi.
Haka ne.
To in dai kuwa za yi magana akan wannan, to yana da kyau ya zama da cewa mutum ya san ya Allah, ya san ya wato wane ne shi, ya Allah ya halicce shi, sannan kuma me Allah ta'ala yake so da shi da ya halicce shi. Wanda shi ma wannan maudu'i ne na musamman wanda nan gaba insha Allah in mun gama wannan za mu zo ya zama shine mai biyo baya.
Na'am.
Cewa mutum ya aka halicce shi, halittarsa ta kasance. Bayan an halicce shi, da wane dalili Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi.
Na'am.
To wannan shine dalili da ya sa ya zama da cewa wannan ya zama shine abu na farko da za mu fara da shi.
Na'am.
Tunda mutum za yi magana akan zamantakewar mutane, matsalolin da suke da shi, ya kamata a ce an yi ma wannan maganin matsalolin.
Haka ne.
To tunda har haka ne, to ya kamata mu fara shi ɗin mutum ya aka halicce shi.
Na'am.
Me yasa, da wani dalili Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi. To wannan dai shine a taƙaice.
Na'am.
Yawwa. Yanzu sai abu na farko, tambaya ta farko ita ce wace ce ma?
Shine cewa halittar mutum a mahangan Alƙur'ani.
Yawwa, halittar mutum a mahangar Alƙur'ani. To, wannan akwai ayoyi masu yawan gaske da suka yi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani dangane da ya yi halicci mutum. Idan muka duba, akwai ayoyi da yawa a cikin surori masu yawan gaske a cikin Alƙur'ani wanda sun yi magana akan halittar ɗan adam.
Na'am.
A cikin suratul Nisa akwai irin waɗannan ayoyi ɗin. A cikin suratul A'raf akwai irin waɗannan ayoyi ɗin, suratul Hajj, Hijr da kuma Nahal da Maryam da Anbiya da kuma Hajj da Mu'minun da Furqan da Rum da Sajda da Yasin da Zumar da Qaf da suratul Rahman da Nuh, suratul Qiyama, suratul Insan, suratul A'la wato Abasa wa Tawalla, Infitar, Tariq, Balad, Alaq.
Na'am. Na'am. Na'am.
Gabaki ɗaya ayoyin da suka yi magana akan halittar mutum sun zo a cikin waɗannan surori ɗin ne.
Na'am.
Alƙur'ani yana da wata miza da yake ɓanta da shi akan sauran littattafai da suka gabata, irin su Attaura da Injila, irin su Zabura da sauransu, littattafai da Allah subhanahu wataala ya saukawa da annabawa da kafin zuwan manzo mai tsira da aminci. To Alƙur'ani gabaki ɗaya ya ɗara waɗannan littattafai na wajen yin bayanin asalin halittar mutum. Wato ya yi bayani gamsasshe. Sannan za mu ga akwai rubuce-rubuce mai yawan gaske wanda aka yi akan asalin halittar mutum.
Haka ne.
Waɗansu sun yi bincikensu wanda ba san Alƙur'ani ba, amma daga baya ya zama cewa waɗansu abubuwa da suka daɗe suna bincike a kai, ko kuma su ma sun zo sun samu wannan bincike ɗin ne, ya zama cewa su ma sun ɗora a kan wato asalin halittar mutum. Sai zama cewa idan mutum ya dawo ya ji wata aya ɗin a cikin Alƙur'ani ya san ma'anarta, sai ga cewa ai wannan wani bincike ne da shekara masu yawan gaske aka yi, manya-manyan masu bincike sun yi wannan bincike ɗin, ni ma kuma na zo ina bincike a kai, amma Alƙur'ani a cikin jumloli kaɗan ya riga ya bayanin waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am.
An ce waɗansu ta dalilin haka suka musulunta, suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, suka ce lallai wannan littafi littafi ne wanda yake daga Allah yake, ba mutum ba ne ya yi shi.
Na'am.
To wannan kenan. Saboda haka idan muka duba Aya ta farko da za mu fara amfani da cikin suratul insan, suratul dahar kenan. Allah ta'ala ya ba mu labari yanda yake ba wa, wato yake tabbatarwa da mutum, amma a siga ta tambaya cewa da mutum ya kasance, da bai kasance ba. Akwai waɗansu shekaru da aka yi masu yawan gaske, dubunnan shekaru, miliyoyin shekaru, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗi yawansu ba, shi kaɗai ya bawa kanshi sani.
Haka ne.
Amma shi akwai waɗansu zamaninnika da aka yi, dubunnan shekarori da aka yi, wanda yake ɗan adam babu shi.
Na'am.
Da fatan za a haska mana wannan shafi ɗin na Alƙur'ani. Masu haska, da fatan za su haska mana. A cikin suratul insan aya ta 1, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari na cewa: Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura.
Na'am.
Wannan istifhami ne, nau'i ne wanda ake ce masa istifhami wanda yake taqrir.
Na'am.
Istifhamu taqriri, ma'ana yana nufin cewa Allah ta'ala yana tabbatarwa da mutum, ba tambaya ba ce, ana tabbatarwa da mutum cewa akwai wani lokaci da aka yi da ya kasance mutum wato bai zama abin ambato ba.
Na'am.
Lam yakun shay'an mazkura, wato bai kasance, wato babu shi, ba ma a ambatan shi, babu shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Madhkura. Haka ne.
Akwai wani zamani da aka yi wanda yake kwata-kwata babu mutum. Shin ashe wani zamani bai zo wa ɗan adam ba wanda ya zamana cewa kwata-kwata babu shi, ba labarin shi?
Na'am.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa. To wannan dahar aka ce duk dahar ana nufin shekara 1000.
Na'am.
To dubunnan shekaru
Ba ɗan adam, ba mutum.
babu ɗan adam, ba mutum. Wannan farkon magana kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya nuna mutum dafacen babu shi. Kuma dalilin haka ɗin ne akwai wanda suke inkari, ya za a ce yau idan mutum ya mutu kuma a taso shi? To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shin da can ɗan adam ɗin akwai shi? Wanda ya samar da ɗan adam daga babu, mene wanne ne fi masa sauƙi? Idan ya mutu a dawo da shi ya fi masa sauƙi?
Ko ƙirƙiransa ta farko.
Ya fi Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma ƙirƙirar ta farko? Aka ce ƙirƙirar farko ɗin ya fi wahala akan dawo da shi.
Tun da dama bayi nan sannan aka samar da shi.
Baya na aka samar da shi. Kaga wannan istifhami ne wanda ke taqrir, Allah subhanahu wa ce kaman ka ce qad ata alal insani, ka ce tabbas wani zamani ya zo wa mutum wanda yake mutum ɗin babu shi.
Tabbatarwa. Na'am.
Wannan yana so ya nuna mutum ya yi tunani, ɗan adam mu yi tunani akan kanmu, mu faɗa kan mu yi tunani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi mai iko ne akan dukkan komai.
Na'am.
Duk da yake an ce ana nufin ɗan adam ɗin farko, annabi Adam alaihi salam.
To akramakallah, lokacin yayi.
Na'am. To
Za mu je hutun rabin lokaci insha Allah.
insha Allah.
Dan mu dawo sai ya zamto kun ɗaura.
Insha Allah.
To masu kallon mu masu girma, a dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci, fatan za ku kasance tare da mu insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, muna yi muku barka da dawowa hutun rabin lokaci tare da fatan kasancewa da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri ɗin insha Allah. To akramakallah, kuna cikin bayani kuma sai zamto lokacin mu yayi.
Na'am. Sosai.
To wannan tambaya ce Allah subhanahu wa ta'ala yake fuskantar da ita zuwa ga mutum domin ya amsa akan kanshi, domin ya nemi haƙiƙanin ita wannan tambaya ɗin.
Na'am.
Ya ya kasance kafin ya samu kanshi a wannan rayuwa da yake ciki.
Na'am.
Sannan bayan ya kasance a yanzu me Allah ta'ala yake buƙata a wajen shi, sannan kuma me ya makomashi. Wannan kenan. Wato ita tambaya ce da take motsa ƙwaƙwalwar mutum da tunanin mutum, mutum ya shiga taitayin shi.
Na'am.
Akwai shigen irin wannan aya ɗin a cikin Suratu Maryam, aya ta 67. Idan muka koma cikin Suratu Maryam, akwai wannan aya ɗin da take wato irin waccan aya ce ta Suratul Dahr, Suratul Insan.
Insan, na'am.
Da fatan za a haska mana. A wannan aya ɗin Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari. Awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a.
Na'am. Shay'a.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wai mutum wannan gafala da yake ciki da mantuwa da yake ciki ba zai tuna ba, ba zai tuna ba. Aka ce mutum ya tuna, tunatarwa ko?
Hakan.
Zikira, tunatarwa.
Na'am.
Allah ta'ala na ce awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Mutum ba zai tuna ba cewa mu mun halicce shi kafin bai kasance komai ba. Wato mu muka halicci mutum a lokacin da kafin mu halicce shi ɗin shi ba komai ba ne.
Haka ne.
Mutum ba zai yi wannan tunani ɗin ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana so gafala da mutum yake ciki ya dawo taitayin shi.
Na'am.
In ya manta ne, hadda yake ƙaryata cewa Allah ta'ala watan wata rana zai kuma tayar da shi.
Na'am.
Akwai hisabi. Tunda hadisi wanda yake tabbatacce na manzo mai tsira da aminci akan abin da ya shafi rayuwar mutum, ita tana da farko amma ba wanda ya san ƙarshen rayuwarmu. Khuliqtum lil baqa'i la lil fana.
Na'am.
An halicce ku domin ku wanzu, ba dan ya zama na cewa kun ƙare ba. Ita wannan rayuwa tamu ta ɗan adam tana da farko, amma ƙarshenta Allah ta'ala shi ya bawa kanshi sani.
Na'am. Na'am.
Allah ta'ala shi ne ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Saɓanin duk halittu da suke doron ƙasa, da wanda an halicce su da wanda ma ba a halicce su ba, su suna da farko, amma ƙarshensu waɗansu ba su da ƙarshe. Allah ta'ala shi ne kawai ya san ƙarshensu.
Na'am. To ɗan adam yana daga cikinsu.
Ɗan adam yana daga cikinsu. Shi sa manzo mai tsira da aminci ce an halicce ku ne don ku wanzu, ba don ku yi mai ba, ba don yau a ce an wayi gari babu ku ba, ko an rasa ku. Mutum ba zai irin wannan tunani ɗin ba, ya buɗe ƙwaƙwalwar shi, ya buɗe wannan hankali da Allah subhanahu wata'ala ya masa, wanda yake hankali ne babu gurɓacewa a ciki. Sai dai kawai wani lokaci ana samun matsala. Wannan matsala wace irin matsala ce? San zuciyar mutane yana rinjayar hankalin da Allah ta'ala ya ba su.
Na'am.
Shi sa ga mutum ya ɓace, ya manta ko shi wane ne, daga ina yake, wane ne ya halicce shi.
Na'am.
Amma in mutum zai sa hankali da Allah ta'ala ya bashi, Ingantaccen hankali, lafiyayyen hankali, to zai ga cewa lalle Allah ya halicce shi, kuma bai halicce shi haka ba ba tare da wata manufa ba. Tunda shi Allah subhanahu wa ta'ala Hakim ne, alim ne, kuma Hakim ne,
Hakim.
masani ne, shi ne mahaliccin ilimi, kuma duk abin da zai yana yin shi ne a bisa ilimi da kuma hikima. To Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin wannan ilimi ɗin nashi ya ba mutum ɗan wani daga ciki. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Illa qalila.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum ɗan kaɗan daga cikin wannan ilimi ɗin. Sannan wannan kuma hikima ɗin, wannan hankali ɗin, wanda Allah ta'ala shi ne mahaliccin shi kuma ya siffanta kanshi da wannan siffa ɗin da hikima, to shi ma ya ba wa mutum wani daga ciki ɗan kaɗan. To mutum, awala yazkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a.
Walam yaku shay'a.
Mutum ba zai yi wa kanshi wannan tunani ɗin ba.
Da fa baka nan.
Da baya nan, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi.
Ya samar da shi.
Me yasa ba za mu yi wannan tunani ɗin ba? A nan a cikin wato tafsiri na ruwaya akan wannan aya ɗin, an tambayi Imam Jafar Sadiq alaihi salam, yake cewa kana shay'an walam yakun mazkuran. Da ɗin can, ma'ana aya ɗin, dama can wani abu ne akwai shi ɗin, amma ba ambace shi ba. Lam yakun shay'an mazkura.
Shi mutum ɗin kenan.
Allah subhanahu wataala, Imam yake fassara wannan aya a wajen waɗansu, a wajen sauran halittu, amma a wajen Allah subhanahu wataala dama can Allah ya san da shi, amma Allah ta'ala bai bayyana shi ba ta yadda zai zama abin ambato a wajen ma sauran halittu.
Halittu. Har sai lokacin da ya ga dama.
Yau lokacin da ya ga dama.
Na'am.
Imam ya faɗa haka, yake cewa kana shay'an maqduran, wato an kaddara Allah subhanahu wataala daga cikin lissafin shi, daga cikin halitta da zai ya sa akwai mutum a ciki, amma bai riga ya halicce shi ba, balle sauran halittu su san shi. Walam yakun mukawwanan, ba a riga an halitta an halicce shi ba. Tunda abin da babu shi ma'alumi ne a wajen wa? A wajen Allah subhanahu wataala.
Haka.
Allah ta'ala ya san da shi. Wannan kenan. To ita halitta a wajen Allah subhanahu wataala abu ne mai sauƙi, samar da ita ya fi. Wannan ina buga misali akan lamuranmu ne da kullum zan buga wannan misalin.
Na'am.
Shi Allah subhanahu wataala da samar da ita daga farko da samar da ita bayan yanzu an rasa ta, duk ɗaya ne a wajen shi.
Haka ne.
Ba abin da za a ce a wajen Allah ya samar da halittar farko ta fi wahala, amma ta biyu ta fi sauƙi. Shi a wajen Allah ba haka ba ne. Shi sa yake cewa a cikin Suratul Baqara aya ta 117, badi'us samawati wal ard, ko wa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun.
Na'am. Kun fayakun.
Wato shi Allah subhanahu wata'ala shi ne mahalicci. Aka ce badi'us samawati wal ard, ko?
Na'am.
Aka ce wannan kalma ta badi', mahaliccin abu ba tare da wani misali da ya gabaci wannan abun ba.
Na'am. Wato shi ne ya fara ƙirƙirarsa.
Shi ya fara ƙirƙirar shi ba tare da ya ga wani misali ba, ya ga wani abu mai kama da shi ba, ba tare da kuma wani ya dogara da wa'insu abubuwa wanda zai samar da shi ba. Madda, ƙila yanzu in zan ce zan yi rubutu, ina buƙatan alƙalami, ina buƙatan takarda.
Haka ne.
Wannan alƙalamin shi ma an samar da shi daga waɗansu abubuwa ne. Tukun sai in yi rubutu, sai in samar da rubutu.
Haka ne.
To Allah subhanahu wa ta'ala shi ba haka ba ne. Idan ya so abin sai ce masa kun fayakun.
Fayakun.
Wato kamar sauƙin nashi kamar wannan kalmar kun fayakun.
Fayakun.
Wannan misali ne.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana buga wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun.
Nadribuha.
Misali ne Allah subhanahu wa ta'ala yake buga mana domin me? Domin mu yi tunani. To wannan kenan. Sannan abu na gaba shine shi mutum daga me aka same shi? Allah ta'ala shi ya samar da shi kafin da ya samar da shi, amma a da babu shi, sai zo ya samar da shi. Lam yakun shay'an mazkura.
Madhkura.
To daga me Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mutum? Akwai abubuwa guda biyu, akwai ruwa, akwai ƙasa.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana a cikin Alƙur'ani cewa dukkan wani abu wanda yake duk wata halitta Allah ya samar da ita daga ruwa, sai dai an yi istisna'i na mala'ika wanda an samar da shi daga haske, da kuma aljani wanda an samar da shi daga me?
Wuta.
Daga wuta. To amma ban da haka za mu ga halittun Allah mafi aksarinsu an samar da su daga ina? Daga ruwa.
Daga ruwa.
Daga ruwa. Wannan kuma a cikin Suratun Nur aya ta 50 ta 45 a cikin Suratun Nur na ce ko? Na magani. Na'am, a cikin Suratun Nur.
Na'am.
A cikin Suratun Nur aya ta 45. Da fatan za a haska mana. Allah ta'ala yana ba mu labari a cikin Suratun Nur. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala badnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Na'am.
Aya ta 45 a cikin Suratun Nur. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana, Allah ta'ala kuma Allah shi ne ya halicci dukkan wata dabba daga ruwa. A cikin waɗannan dabbobi ɗin akwai wanda yana tafiya jan ciki yake, akwai kuma wanda yake tafiya akan ƙafafuwa guda biyu, akwai wanda yake tafiya akan ƙafafuwa uku.
Biyu.
Yakhluqullahu ma yasha.
Akan ƙafafuwa huɗu.
Yawwa, Allah wa minhum man yamshi ala arba.
Na'am.
Akwai mai tafiya akan ƙafafuwa guda huɗu. Gabaki ɗayansu yakhluqullahu ma yasha. Allah ta'ala shi yana halittar abin da me yake so.
Yake so.
In ya ga dama ya halicce shi mai jan ciki, mai tafiya ƙafa biyu, mai tafiya da ƙafa huɗu, mai tafiya mai jan ciki. Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama abin da ya ga dama shi yake halitta ba tare da ya yi shawara da komai ba. Domin me?
Haka ne.
Lallai shi mai iko ne akan dukkan komai. Tunda komai ɗin gabaki ɗaya banda Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da mutum yake iya gani da wanda ma baya gani shine ake ce masa komai. Amma banda Allah subhanahu wa ta'ala to gabaki ɗayansu Allah mai iko ne akan su.
Na'am.
To wannan idan muka duba za mu ga Allah ta'ala ya ce ya halicci dukkan dabba Da me? Daga ruwa. Kuma an ce dabba, abin da ake nufi daga wannan kalma ta dabba, duk abin da yake motsi a doron ƙasa, a kan ƙasa yake motsi, mai rai, mai motsi, mai motsawa, mai kai kawo don ya rayu, yana neman abincin shi, ana ce masa dabba.
Na'am.
Ba kawai abin da mutum yake ce masa dabba, hatta da mutum shi ma dabba ne. Ɗaya daga cikin dabbobin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su a doron ƙasa domin su yi mai su yi rayuwa.
Sai rayuwa.
To waɗannan gabaki ɗayansu Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su daga me?
Daga ruwa.
Daga ruwa. A cikinsu Allah ta'ala ya rarrabe su. Waɗansu suna tafiya a kan ciki, kamar irin maciji da tsutsotsi, za mu ga akan cikin suke tafiya.
Na'am.
Mutum da tsuntsaye suna tafiya akan ƙafafuwa bibbiyu.
Bibbiyu.
Dabbobi irin su, wato dabbobi namu da muke rayuwa da su, tinkiya, akuya, shanu, da wanda suke daji irin su zakuna da sauransu da makamantansu, gabaki ɗaya ƙafafuwa nawa gare su?
Huɗu.
Ƙafafuwa huɗu gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita akan waɗannan nau'ika guda uku: ciki, ala batnihi, ala rijlaini, ala arba'in, ko?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita ne haka saboda me? Manufa da yake da ita ne faɗakar da mutum. Wannan manufa ɗin ta samu. Iko da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya nuna shine mai halitta don ya faɗa wa mutum. To wannan ya wadatar da mutum ya gane cewa lallai Allah mai iko ne akan komai, kuma yana da nau'uka a cikin halittun shi.
Haka ne.
Amma za mu ga cewa akwai dabba da ba ƙafa biyu gare ta ba, ko akwai tsutsa da ba ta tafiya da cikinta, tana da ƙafafuwa, ƙafafuwanta suna rututu.
Haka ne. Suna nan da yawa.
Akwai dabbobi ma masu haka. To amma Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake so, saƙo da yake so ya isar akan waɗannan nau'ika guda uku, saƙon ya isa.
Na'am.
Dama Alƙur'ani ya gaji haka, yana dunƙule abu a dunƙule kuma tare da waɗansu lokuta da dama, ko da ko ba a koma sunna ta manzo mai tsira da aminci, hadisi ba, za mu ga waɗansu abubuwan sun wadatar. Waɗansu kuma idan aka dunƙule su, to sai mu ga sai an koma wajen ma'asumi, shine yin zai yi bayani wato mufassal akan abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi.
Haka ne.
Idan muka koma cikin Suratul Furqan aya ta 45, Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari wato akan yana ƙara mana ƙara, wato can Allah subhanahu wata'ala ya faɗi dabba ba tare da ya ware mutum a ciki ba, tunda mu maganan mu muna magana ne akan halittar mutum.
Haka ne.
Idan wani abu ya shigo ciki, kawai ya shigo ciki ne, dama al'ada ce ta bahasi. Ba lallai sai abin da kake magana akan shi kawai shine za ka yi magana akan shi 100% ba. A waɗansu abubuwa suna shigowa.
Haka ne. Na'am.
Mun ambaci wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, ko muna magana akan dabbobi gabaki ɗaya.
Mimma. Na'am. Haka ne.
To daga ciki sai Allah subhanahu wata'ala ya buga ya wawware su. Faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba'in.
Ala batnihi. Haka. Ala arba.
To kaga ala rijlaini mutum yana ciki.
Haka ne.
To babu wata aya ne da ta nuna mutum cewa shi kaɗai aka ware shi, cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum daga ruwa ɗin nan? A cikin Suratul Furqan akwai.
Na'am.
Idan muka koma cikin Suratul Furqan aya ta 40, wato 50 Da 4. Da fatan za a nuna mana. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra.
Na'am.
Wa kana rabbuka qadira. Kuma shine wanda ya halicci mutum daga ruwa. Min al-ma'i bashara, khalaqa min al-ma'i basharan. Kuma shine wanda ya halicci mutum daga ruwa. Sai zama cewa wannan mutum ɗin da ya halicce shi daga ruwa, to sai zama yana da dangantaka iri biyu. Ko dai nasaba, a ce wannan ɗan wannan ne, wannan baban wannan ne, wannan kakan wannan ne, wannan ƙanin wane ne, haka. Ko kuma a yana dangantaka ta sirintaka, wato Surkuta ake cewa, sirkantaka.
Surkuta.
Wanda ba waɗannan uwa, uba, ɗa, ƙani, wanda ba waɗannan ba, ƙanwa da sauransu, ɓangaren abin da ya shafi maza kenan.
Na'am.
Amma ɓangaren mata sai ya haɗa shi ya zama na cewa akwai alaƙa ta wato sirkantaka. Banda waɗannan wanda yake nasaba ne, to sauran zai iya samun alaƙa da su ta hanyar cewa ya auri 'yar wane, yanzu ya zama sarkin shi.
Haka ne.
Ya zama sarkin shi. Dangantaka ta me? Ta aure ta haɗa su. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya halicci wannan mutum daga me?
Daga ruwa.
Daga ruwa. Muna magana ne akan, idan ana biye da muna magana ne akan da me Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum. Kamar misali, da me aka yi rigar da me ke sawa? Za mu ce daga auduga aka yi ta. Ita asalin audugan nan wato tsuro ne da yake fitowa, ake shuka shi a gona, ake rena shi. Auduga asalinta ƙwaya ce ake fito da ita, a shuka ta, ta fito, ta samar da auduga. Daga audugan nan za a samar da sutura da muke sawa.
Haka ne.
To asali da me Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum? Muna magana ne akan Allah ta'ala ya samar da shi daga ruwa da kuma ƙasa. Waɗannan ayoyi ɗin yanzu mun karanta aya ta farko da ta biyu, wai aya ta farko da ta biyu.
Na'am.
Ta farkon ta nuna mana baki ɗaya dabbobi ne. Ta biyu kuma ta ware mana har da mutum a ciki, yana cikin waɗannan jerin dabbobi ɗin.
Na'am.
Amma wannan aya ɗin sai ta fito mana da abun ƙururu.
Na'am.
Ko khalaqa min al-ma'i basharan, wato daga ruwa Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum.
Basharan.
Wani irin ruwa?
Na'am. Shine abin tambaya ɗin.
Wani irin ruwa? Mu koma cikin suratul Dariq. Allah subhanahu wata'ala zai ba mu labari daga wani irin ruwa Allah subhanahu wata'ala ya samar da mutum.
Akramakallah, dai lokaci yana mana harara.
To, na'am, na'am.
Yana hararan mu. Bai fi lokaci, bai fi minti 2 ba.
To, ba matsala, ba matsala. Muna da lokaci ai. A nuna mana wannan shafi ɗin na Alƙur'ani cikin suratul Tariq aya ta 5. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari cewa falyanzuril insanu mimma khuliq.
Khuliqa.
Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa duk dai waɗannan ayoyi ɗin idan muka duba suna sa wato ƙwaƙwalwar mutum da hankalin mutum ya motsa, kada ya gafala. Allah ta'ala yana umartar mutum falyanzuril insanu mimma khuliq. Mutum ya kalli daga abin da aka halicce shi.
Na'am.
Menene aka halicci mutum? Khuliqa min ma'in dafiq.
Dafiq.
Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi daga ruwa mai tunkuɗowa. Daga ina? Ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib. Ji Allah subhanahu wa ta'ala yana fitowa daga ƙashi na gadon bayan mutum ɗan adam, wanda yake yana togewa da ƙwaƙwalwar shi. Daga nan wannan ruwa yake fitowa. Sannan kuma tsakanin ƙirji na mace, wato ruwa guda biyu ne Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan su. To waɗannan ayoyi gabaki ɗaya za mu ga gabaki ɗaya Allah ta'ala yana magana ne akan masu inkarin cewa idan aka mutu za a dawo da su.
Haka ne.
Shi sa a gaban aya ɗin innahu ala raj'ihi laqadir.
Laqadir. To akramakallah, lokacin mu ya riga da ya ƙare.
To insha Allah.
To alhamdulillah, fatan masu kallon mu suna tare da mu. A nan ne za mu tafi hutun rabin lokaci, idan kuma mun dawo filin zai kasance naku ne insha Allah. Muna fatan za a kasance tare da mu. Fatan mun dawo lafiya. To yanzu filin naku ne masu sauraron mu, sai ya zamto kun shigo cikin filin namu domin bayar da naku gudunmuwa din insha Allah. To amma kafin nan, akramakallah, za ku iya ci gaba da bayanin da kuka ɗauko, sai kuma lokacin mu yayi halinsa.
Na'am. Haka ne. Haka ne. Muna waɗannan ayoyi ɗin guda uku, aya ta 5 zuwa ta 8, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake umartan mutum da ya yi duba da me aka halicce shi, da wanne abu aka halicce shi, wanda dama a yanzu muna magana ne akan asalin abin da aka halicci mutum.
Ayoyi guda uku. Na'am.
Muka ce abu biyu ne kamar yadda Alkur'ani ya ambata, ɗaya ruwa, ɗaya kuma ƙasa.
Ƙasa.
To a yanzu muna magana ne akan shi ruwa ɗin. Bayan mun ambato gabaki ɗaya duk wata dabba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To akramakallah, barkanku da shigowa cikin wannan fili.
Wannan fili yau yana tare da Alhaji Abu Talata Mafara Zamfara.
To Malam Alhaji Abu, barkanku da shigowa wannan fili. Fata an yi sallah lafiya.
Na'am, ina yi Lafiya lau, ina yi maka barka da sallah da kai da Sheikh Hujjatul Islam da Musulmin Sheikh Malam Salihu Muhammad.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, muna amsa kuma fatan kun yi sallah
To alhamdulillah, muna amsa Malam Abubakar.
Dukkanin
lafiya.
Na'am.
Na'am, da dukkanin ɗaukacin ma'aikata TV Alwilaya Hausa na waje da na bayan labule.
Na'am, muna amsawa, muna amsawa.
Na'am. Masha Allah.
Da fata ya suna lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Barka da fama da wannan zagi na babban littafin da babu irin sa duk littafin samawiya.
Na'am.
Haka ne, haka ne.
Allah saka mana alheri.
Amin, amin.
Amin, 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 amin.
Malam, yau ƙarin bayani ke nema dangane da sulbi nan da wata rai haka.
Na'am.
Na'am. As-sulbi wa tara'ib yana nema.
Ƙarin bayani ke nema dangane da ya harbi nan da sulbi wata rai.
Na'am.
Na'am.
Na'am, na'am, na'am.
Sulbi ƙashin gadon bayan ne ko kuwa tsatso ne da ake nufi asalin kalma?
Na'am, na'am, na'am. Insha Allah za a ƙara bayani.
Shi ke so malam mana bayani. Sai kuma dangane da malam da ya yi gashi an faɗi yadda aka halicci mutum a Alƙur'ani, shi daga ruwa ne ko ƙasa kamar yadda malam ke bayani.
Na'am.
Na'am.
To kuma gashi aya tana ɗauke da bayanan dabbobi haka.
Na'am.
Na'am.
Su ma dabbobin an ambata ne daga abin da aka halicce su ko kuwa dai boyayyen bayani ne haka?
Na'am.
Na'am.
Shi ke so malam mana bayani ya malam. Allah saka lafiya, malam saka lafiya.
To alhamdulillah, mun gode sosai, mun gode insha Allah.
To insha Allah, alhamdulillah. Insha Allah. To akramakallah, kun je dai ya tambayoyin nasa.
Eh, sosai na ji tambayar shi.
Tambayoyi guda biyu.
Yauwa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanku dai da shigowa wannan fili. Fatan kuna lafiya.
Barka da warhaka. Danganan malam ne daga Taraba.
To
Danganan malam.
Da farko ina gaisuwan sallah
to to alhamdulillah,
To muna amsawa.
ga kai mai gabatarwa da babban baƙonmu da dukkan kuma 'yan uwa musulmai gaba ɗaya.
muna amsa. To
Muna
Da
sannunku dai
amsawa.
fatan Allah ya maimaita mana, ya amshi ibadunmu, ya mana gafara.
muna. Amin, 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 amin.
Amin, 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 amin.
Da biyu kuma ina jinjina wa malam da wannan karatu da ya ɗauko, Allah ya ƙara buɗe ƙirjin shi ya ba da haƙƙin yadda yake so ya karatu insha Allah.
To
Ya amfane
Amin, amin.
alhamdulillah, amin amin.
mu gaba ɗaya.
Amin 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 amin.
Amin, amin. Muna godiya sosai, Allah saka alkhairi.
Masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode. To alhamdulillah.
To amin amin, alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode sosai.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi. To na insha Allah.
Na'am.
Ina jin kafin mu ƙara samun wani kira ɗin ko za mu tafi kai tsaye gurin shi tambayan da Alhaji Habu ya yi.
Yawwa. Dama ai muna ba yawwa, muna magana ne yau muna fassara ayan ne ai ba mu gama ba.
Sai kuma lokacin nuna mu ya ƙare. Eh.
To Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana shi wannan ruwa ɗin ta ina yake fitowa. Da yake cewa na
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To
Assalamu
kaman dai mun rasa shi.
yana magana. Ai, yana kan layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, fatan kuna lafiya, barkanku da shigowa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, fatan kuna lafiya, an yi sallah lafiya.
Ko zai rage rediyo tibin eh.
Ko za ku rage?
Lafiya lau, kin sallah lafiya?
Alhamdulillah, masha Allah. Ko za ku rage shi ƙaran talabishin naku?
Ya ina lafiya lau. Lafiya lau.
Salamu alaikum. To kamar dai network ɗin ba shi da ƙarfi, ko za ku ƙara kira sai ya zamto mun yi magana da ku kamar yadda ya dace. To kamar dai mun rasa shi wannan wanda ya shigo ɗin. Fatan za a ƙara kiran mu kuma sai ya zamto ana rage ƙaran shi akwatin talabishin ta yadda za mu dinga jin sautin mutum tartar haka insha Allah. To akramakallah, sai dai an fara bayani kuma da yake dai lokacin nasu ne sai ya zanto an yi kira ɗin.
Na'am. Eh, sosai na masabin nan. Eh, shi fassara ayan muke yi, lokaci ya mana hali ba tare wai ba mun gama ba ne.
Na'am. Hali. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikar salam.
Na masha Allah. Fatan kuna lafiya.
Lafiya lau.
An yi sallah lafiya?
Lafiya lau.
To Allah ya maimaita mana. Muna tare da wani malami ne?
Daga Birniwa.
Na'am.
Na'am.
To barkanku dai da shigowa cikin wannan fili. Ba ma jin muryanku sosai gaskiya. Assalamu alaikum.
Eh,
Ba ma jin muryanku sosai, muryan tana ɗaɗɗaukewa.
Allah taimaki malam.
Na'am, alhamdulillah.
To muna barka dai, barka dai.
To barka dai, malam yana amsawa.
Allah taimaki. Ina wa malam addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka mana shi.
To amin amin, muna amsawa tare da ku gabaki ɗaya.
To amin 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 amin.
Na'am.
Eh, na gode, na gode.
Tare da ku gaba. To mun gode sosai.
To alhamdulillah, mun gode
Na'am, na'am.
Madalla.
sosai, mun gode sosai.
Na'am.
Allah ya bar zumunci insha Allah. To akramakallah.
Na'am. Daga an fara ne sosai sosai.
Masu fili suna ta amfana da filin su da.
To
To insha Allah ga ma wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kaman ta yanke, ta yanke.
eh, ta yanke. Shi da Allah ta'ala yake cewa ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib, wato ruwan yana fitowa ta sulb ɗin, kalmar sulb ta farko, yana fitowa tsakanin wato wannan wani ƙashi ne na bayan doron bayan shi mutum.
Min bayni sulbi wa tara'ib. Akramakallah, mun ƙara samun baƙo.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alo.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To, fatan kuna lafiya. Ko za a ɗan rage ɗan ƙaran TV ɗin, akwai wani sauti da yake shigowa.
Lafiya lau alwala ya
Na kuma dai mun rasa shi. Idan a kira, muna fatan za a ɗan rage ƙaran shi talabishin ɗin saboda mu dinga sauraron muryoyinku yadda ya dace, insha Allah.
Na'am. Ƙashin gadon baya wanda yake sulb yana da ya haɗu da ƙwaƙwalwa har zuwa gadon bayan mutum.
Shine sul. Na'am.
Shi ne ya taho za ga idan ƙwarangwal ɗin mutum, haikal na halittar mutum, za ga akwai wannan ƙashi ɗin.
Na'am.
To ta nan wannan ruwa yake fitowa.
Na'am. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Masha Allah. Barkanku da wannan lokaci.
Allahu ne daga Kadda.
Na'am. Barkanku da zuwa cikin wannan fili, fatan kuna lafiya.
Ana muku fatan alkhairi.
To, muna amsawa.
To muna amsa. Na'am.
Allah ta'ala ya ƙara wa jagoran mu lafiya.
Amin, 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 amin.
Ilahi, ilahi, amin, amin.
Allah ya ƙara wa jagoran mu lafiya.
Ilahi, amin, amin, amin.
Amin, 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 amin.
Ina kiran ku ban same ku ba sai yau Allah ya haɗa ni da ku.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To, alhamdulillah, muna godiya sosai.
Na'am.
Fatan za a kasance tare da mu.
Ina yi wa malam barka da yamma.
To ina amsa, barkanmu dai ga baki ɗayanmu.
To, Malam yana amsawa.
Taimaka huta lafiya.
To alhamdulillah.
Madalla insha Allah.
To, amin, amin. Mun gode sosai. Allah saka da alkhairi. Insha Allah. To, akramakallah.
Na'am. To wannan shine sulb ɗin. Ana cewa tsatso, to ƙashin ne ga baki ɗaya, to tun daga
To, akramakallah dai masu fili dai. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum. Ya Allah.
Shi ma
Kamar dai network ɗin da yau yana da matsala haka.
yana da matsala yau. In ba wani sai mu ci gaba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ma, to shi ma ɗin da ya mun rasa shi.
To kaga wannan shine sulb.
Na'am.
Tara'ib shi kuma ƙashin jikin mace
Na'am.
wanda yake a ƙirjinta, wannan ƙashin yake. Sai bayanin da aka yi shine cewa inda sarƙarta take tsaya, wannan ƙashin da yake ƙirjinta, to wannan shine tara'ib ɗin.
Na'am.
Shi mutum, shi ruwan yana fitowa daga wannan ƙashin na bayan shi wanda yake na da alaƙa da ƙwaƙwalwar shi, ya haɗu da ƙwaƙwalwa.
Alaƙa da ƙwaƙwalwa. Na'am.
To ita kuma mace wannan ƙashin da yake ƙirjinta inda take sa sarƙa shine tara'ib.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Kuna magana da Fatima Da'u.
To Fatima Ada'u, barkanki da shigowa wannan fili.
Daga garin Gajiya.
To sannunku dai, fatan kuna lafiya, an yi sallah lafiya? Hello, ba ma jin ku kuma sosai. Salamu alaikum. To kamar dai network ɗin ba shi da kyau. Ko za a ƙara kira sai ya zamto an yi magana da mu kai tsaye dai insha Allah. Salamu alaikum. Ina jin shi ma wannan kiran mun rasa shi. Fatan za a yi mana afuwa saboda wani lokacin network ɗin baya haɗawa haka saboda nisa insha Allah.
To wannan shi ruwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum daga gare shi ne. Amma
Ana ƙara wani kira.
to
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masha Allah. Fatan kuna lafiya.
Lafiya ƙalau.
An yi sallah lafiya?
Alhamdulillah.
To Allah karɓi ibadu. Muna tare da
Amin.
wani malami ne?
Ina tare da Sa'id Muhammad.
Na Malam Sa'id Muhammad, barkanku dai da wannan lokaci.
Eh, barka dai ranka shi daɗe. Fatan an yini lafiya.
Alhamdulillah, tare da ku gabaki ɗaya, fatan muna lafiya.
Alhamdulillah. Allah ƙara ma shan wilaya albarka.
Amin, amin.
Amin, amin.
To.
An kashi da wata tambaya nake da shi ga malam, duk da dai na san
Na'am.
duk da dai na san ba maudu'in da ake ciki ba kenan.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Malam yana jin ku.
Na'am.
Na'am. To, network ɗin dai yau dai sai addu'a.
Ta ɗauke.
Idan an fara magana sai ya zanto ya yanke. To muna fatan dai shi wannan Malam Sa'id ɗin zai ƙara kira domin ya faɗa tambayansa. Idan ya so sai akramakallah ya zanto ya amsa masa. Insha Allah. Akramakallah ya ce an fara bayani kuma sai ya zanto ana ta kira ɗin.
Na'am. Eh, sai an fara, eh, sosai. Sosai kam. Eh. To ala ayyi halin.
Na muna magana akan na mace.
Na'am, na'am, na'am. To wannan kenan da mutum da macen da namiji, shi abin da ya shafi sulb shine wato ƙashin da shi wannan ruwa yake fitowa, ƙashin gadon baya wanda ke yana da tsaho, shine tun daga ƙwaƙwalwar mutum gabaki ɗaya ya zo har ƙasan mutum, shi wannan ƙashi ɗin.
Na'am.
To ita kuma mace, ita kuma nata yana ƙirjinta ne, wannan ƙashin ƙirji da ake cewa ƙashin ƙirji.
Na'am.
To a nan shi kuma shine tara'ib ɗin. To kaga wannan shine abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Shi wannan ruwa ɗin Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum daga wannan ruwan da yake fitowa ta tsakanin waɗannan ƙasusuwa ɗin.
Na'am.
Idan muka duba a nan za mu ga duk waɗansu abubuwa da suke rayuwa, shin waɗannan tsirrai ne ko kuma dabbobi ne? In muka ce dabbobi har da mutum a ciki, za mu ga suna da alaƙa da ruwa.
Na'am.
Asalin halittarsu shine ruwa. Wannan ruwa ɗin kuma farkon shi ruwan sama ne.
Na'am.
Farkon shi ruwan sama ne. Saboda me? Za mu ga abincin da mutum yake ci shine yake samar da wannan ruwa ɗin. Na farko kenan. Abincin da mutum yake ci ta ina ake samun shi? Ana samun shi ne ta hanyar tsirrai.
Haka ne.
Wannan tsirrai ɗin menene yake samar da su? Ana samun su ne ta hanyar ruwan sama.
Sama.
To saboda haka halittar mutum tana komawa zuwa ga ruwa. Shi sa wanda suka yi bincike, tunda shi magana akan halittar mutum lallai akwai maganganu da daman gaske a ciki wanda ba za mu biye wa wannan binciken mai yawa mu ce za mu yi ta bayani. A'a, muna so mu taƙaitu da wani abu wanda yake mutum zai fahimci ya Allah ta'ala ya halicce shi, domin ya zama cewa mun ɗora karatunmu a kai.
Na'am. Na'am.
Ya yi kama da waccan ayar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗe ta a cikin Suratul Nur. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba.
Na'am. Na'am.
Kaga ai akwai waɗansu dabbobin da ba duk ba sa cikin waɗannan kaso ɗin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa guda uku.
Na'am.
Amma Allah ta'ala bai ambace su ba. Saboda me? Waɗannan kaso ukun da ya faɗa, nau'uka guda uku da ya faɗa, sun riga sun wadatar.
Haka ne.
To mu ma kusan in muka ta wannan karatun namu da muke a yanzu, za mu yi abin da zai iya wadatarwa cewa mutum ya fahimci daga ina aka halicce shi, wane ne ya samar da shi, daga ina aka halicce shi. Alƙur'ani Me ya faɗa?
To kamar akwai kira.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai kamar dai shi ma dai ba mu ji gaskiya.
Na'am.
Assalamu alaikum. To muna fatan dai za a yi mana afuwa sakamakon network yau da ya ta ba da matsala. To akan kalla gashi kuma lokaci ya mana halinsa.
Na'am. Ba matsala insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Alkur'ani da Rayuwa. A nan ne muka kawo ƙarshen shi shiri ɗin. Muna fatan za a tara da mu a zama na gaba, ko na ce a sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.